Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu. A yau na zo muku da wani shiri ne, wato na ƙanƙancewar azzakari. Duk wanda yake fama da ƙanƙancewar azzakari ko kuma sanyi ko kuma istimna'i, to wannan haɗi yana maganin shi. Duk namijin da yake fama da ƙanƙancewar gaba da sanyi ko kuma istimna'i, wannan maganin yana aikin dawo da shi 90%. Ƙanƙancewar azzakarin namiji ya kasu kashi uku, kowanne yana da nasa matsalar, sai dai wani ya fi wani. Na farko, akwai wanda azzakarinsa yake ƙanƙancewa ya koma kamar na ƙaramin yaro, musamman a lokacin sanyi. To amma lokacin da ya ji sha'awa yana iya miƙewa ya girma ta yadda zai iya jima'i, amma baya yin inzali, azzakarinsa yana ƙara. Bayan ya yi inzali azzakarinsa yana ƙara ƙanƙancewa. Haƙiƙa wannan ba shi da wata matsala babba, sai dai idan hakan tana faruwa da kai, zan baka shawara ka kasance mai tsarki da ruwan ɗumi, amma ba wanda yake da zafi sosai ba, kuma yana da kyau ya zama iyalinka za ta iya tayar maka sha'awa bayan inzali. Akwai wanda lokacin da baya sha'awa gabansa bai ƙanƙance ba, amma ko da ya ji sha'awa baya ƙara girma, ma'ana sai dai kawai ya kumbura ya miƙe, babu abin da yake ƙaruwa. To wannan shi ma ba matsala sosai, sai dai ya kamata ya rage cin zaƙi da maiƙo. Wani kuma azzakarinsa yana ƙanƙancewa lokacin da baya jin sha'awa, amma kuma ko da ya ji sha'awa baya ƙaruwa sosai. Duk irin sha'awar da ya ji baya wuce tsayin 3 inch ko kuma 8 km. Wannan irin shi ne yake ya dace ya nemi magani, domin bincike ya nuna namijin da yake gamsar da mace sosai shine wanda azzakarinsa ya kai 5 inch ko kuma 10.3 km, kaurin kuma ya kai 3 cm a lokacin da yake cikin sha'awa. Mai mata suka fi so, tsayi ko kauri? Babu sahihin bayani akan wa ya fi gamsar da mace, domin kowace mace da abin da take so, sai dai wanda farjin take buɗe ta fi buƙatar namiji mai kaurin azzakari, ita kuma wadda take matse tana buƙatar mai tsayi. A taƙaice kowanne yana da matuƙar muhimmanci a wajen namiji, kuma ba za ka gane hakan ba sai ka rasa ɗaya daga cikinsu. To ga yadda mutum zai haɗa, wato idan yana buƙatar maganin ƙarin azzakari, wato ga wanda azzakarin shi ke ƙanƙancewa. Da farko za ka sami namijin goro biyu, zuma, albasa. Yadda za a yi: a daka namijin goron, a yanka albasa ƙanana, inda hali ma a yi markaɗa nata ita albasan, sai a haɗe su waje guda da zuman, a jijjiga, a ajiye tsawon 3 hours, sai a sa cokali, a sha cokali biyu. Za ku sha mamaki insha Allah, ko mijin mal za ku sha mamaki da ƙwazo a gurin yin jima'i. Sannan kuma ga mai buƙatar daɗewa a lokacin yin jima'i, domin yanzu matsalolin da ake ciki kenan, rashin daɗewa yayin jima'i, wanda yawanci sanyi ke kawo shi, da kuma yanayin ciye-ciyen da muke yi, wato ciye-ciyen da maza suke yi, da kuma yanayin canji dai mutum idan ya ga matsala ba zai nemi magani ba. To wannan abin yana cima mata tuwo a ƙwarya, hakan ya sa muka ce bari mu kawo muku ɗan taƙaitaccen haɗi wanda za ku yi amfani da shi. Insha Allahu namiji zai daɗe yana kusantar matar shi, za ta gamsu, shi ma zai gamsu. Da farko za ka samu waɗannan abubuwan: carrot guda ɗaya, karas kenan guda ɗaya ko kuma zuwa biyu, tumatir rabi, citta ɗanya a raba ta gida uku, sai tafarnuwa ita ma a haɗa da ita. Za a wanke su, sai a yayyanka ƙanana ƙanana, sannan a markaɗa su. Sannan a zuba zuma cokali ɗaya a ciki, a juya, a sha awa 1 kafin a kusanci iyali. Za ka yi mamaki ƙwarai ranar da ka sha wannan magani. Lalle uwar gida ita ma za ka ga canji a tattare da ita. Allah ya sa mu dace, Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya.